Ranki ya daɗe, ana baki yawan rai. Gayi nan. Gayi nan. Ai na gaya ma.
Nadiya 'yan mata. Lalle. Haba. Ni na tabbata gilas ba zai ƙara miki kyau ba wannan tubaran, sai dai rage miki. Saboda hotunanki da na gani gaba ɗaya kakaf sun tabbatar min abin da yake gabana yanzu. Bari ma in taƙaice miki, babu wani mahaluki mai ɗaukan hoto da ya isa ya ƙara miki kyau. Kyanki daga Allah ne Nadiya. Kin haɗu, ke kyakkyawa ce.
Yawwa eh, ai bari in gaya maka, duk nan gidan babu mai kyan yarinyar nan. Sannan kuma babu mai hankalinta. Sannan kuma da kake ganinta akwai kyauta kamar ka. Ai ka ga na cika maka alƙawari ko?
Yawwa eh.
Ni ma ka ga na cika alƙawari ko?
Na gode. Sakallahu khairan. Yawwa eh. To in buɗe muku ku shiga daga ciki kamar zai fi afuwa ko?
A'a. Ai ina ganin ba ni za ka tambaya ba, umarninta za ka buƙata.
A ba damuwa, ka buɗe mishi gate ya shiga daga ciki.
Ai ina ganin a barta kawai a nan ɗin. Wannan wata dama ce nema da zan ɗan yi tattaki daga nan zuwa ciki saboda na ɗan kwana biyu ƙafar ba ta miƙewa.
Yawwa eh.
Mu je ciki ɗin.
Gashi kuma ka san sunana amma ni ban san sunanka ba.
Gaskiya ne. A sunana Salman Al-Farisi. Amma you can cut it short. Kira ni da Salman kamar yadda kowa yake kira. Ni haifaffen nan garin ne, sai dai kuma ba a nan na girma ba. Domin mahaifina ya ɗauke ni ya yi yawon duniya da ni na kasuwanci. Allah cikin ikonsa sai ya ɗauki ransa. Ya bani daga ni kaɗai ɗansa da ya haifa sai kuma mahaifiyata. Wato Allah ya ji ƙarai ya mutu ya bar ni min tarin dukiya mai ɗimbin yawa. Sannan ga hannun jari a kamfanoni da dama birjik a faɗin duniya. To amma duk da wannan, Allah cikin ikonsa ban taɓa manta da shi ba ko da misƙala zarratin. Saboda me? Saboda soyayya da ta dasu ta ƙulla tsakanina da shi. Ba zan taɓa manta da shi ba.
Mu ma Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa.
Oh really? So sorry. Allah ya ji kansu da rahama.
Amin.
Wancan mai gadin naku ba ƙaramin mutumin arziki ba ne.
Ah, my dear, duk inda kike so a cikin duniyan nan kawai ki faɗa zan kai ki. Ko ina ne za mu je honeymoon ko a ina ne, saboda ai tsoho ya bar kuɗi masu yawa.
Allah mai dai. Kamar ka san ina son yawo sosai.
Ah, to ai duk abin da kike so ya zama dole in miki shi ai.
Shi yasa nake bala'in son ka.
Ai dole ki so ni ai. Saboda ai ni ma ina son ki kuma akwai silalla masu yawa a gurina, dole ki so ni ai.
Wato Umar, ni shaida ne Maimuna tana son ka. Domin ka ga dai wani abu da ya faru da kanta ta zo nan ta same take cewa in baka haƙuri. Kuma ina tabbatar maka da cewa da a ce ba ta son ka tsakani da Allah ba za ta yi haka ba. Da sai dai kai da kanka ka kawo kanka.
Wallahi yayi na san da haka, kuma ni ma santa ne kawai da yi min yawa, wallahi shi yasa duk ma irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Kuma ni gani nake kamar so yake zo ya raba ni da ita ne.
Wallahi Umar, babu abin da zai raba ni da kai. Kai kake ganin kamar hakan zai faru.
Yallaɓai, ka ji abin da take faɗa? Ba wanda zai raba su, lallai soyayya ta nuna, sai dai tsinka kawai.
Kun ji Zakiya da wata irin magana. Ko da ke abin da kika faɗa gaskiya ne, soyayya ta nuna gaskiya sai dai tsinka. Yanzu ni ina ganin abin yi shine a gaggauta zuwa a zo a yi wannan al'amari kowa ya huta. Kaga an rabu da 'yan sa ido da wasu ƙananan maganganu yanzu kunji kunji. Ko ba haka ba? Ta wani mawaƙi ya ce tsaya tsaya gudu gudu ya ƙare. Ko kuwa?
Wallahi godiya nake.
Wannan ita ce kyautata ta farko a gare ki, Nadia. iPhone X Max ce.
Daman iPhone X Max ta fito?
Ga ta nan hannunki tun yaushe. Na san cewar kin fi ƙarfinta, amma ki riƙe ta da haƙuri. Ina so ya kasance kin zama mace ta farko a cikin sa'o'inki ko ƙawayenki wacce za ta fara danna ta. Kamar yadda ni ma a ɓangare na na yi wa abokaina zarra.
'Yan matan gidan mama kaga kenan za su gani.
Ki haɗa su gaba ɗaya kakaf. Ai mu babu wani abu da za a ƙera da ba mu da labari. Yawo muke a duniya. Mu we are connected. Duk abin da ake sabo da wani abin nan muna sani. Ko ba ka ba, kar ki sha kuruminki kawai.
Na gode.
Yawwa.
Na gode, Salmanu Fari.
Na gaya miki ba sau ɗaya ba ki daina damun kai. Just call me Salman.
Na gode, na gode. Na gode.
You don't have to, Nadia. Ai in dai muna tare, to wannan ba wani abu ba ne a tare da ni da ke.
Na gode.
Yawwa.
Wallahi yanzu Indiya nake so na tafi domin kawo wasu magunguna. Shine. Zo, ku zo nan. Yawwa. Gashi. Ina son na ƙara ziyartar wasu ƙasashen duniya da suka yi fice akan harkar magunguna. Su ma ina son na ƙara yin mu'amala da su.
Alhamdulillah. To, ma Rabi, ai ka samu ɗan rakiya. An tashi ai sai a tafi da ni.
Kana dai da kuɗin jirgi ko?
Ma Rabi, ka yi sabo da kuɗi.
Idan ma maganar rakiya kake, sai dai na tafi da Ismail, saboda shi ne sana'ar mu ɗaya kuma zai bani shawarwari akan harkar gudanar da kasuwanci. Amma ka kai sai dai in kama maka hotel ka ci ka sha kai bacci.
Ma Ismail, ka shiga wannan magana.
Kana ji na da mutumin dai ko? Kawai kai ma wasa kake.
Hajiya, kin san wannan wace irin waya ce? iPhone X Max ce. Kuma ta fi 400,000. Kuma ya ce mai in zai dawo zai taho min da sarƙar gwal daga Qatar.
Ke dan Allah. Amma dai aika yake ko?
Kin san baya wata ɗaya a Najeriya? Jibin nan ma za su tashi. Saboda shi harka suke da kamfaninnika na duniya. A kan mai suke yi.
Hmm? To kin ga sai yanzu kika cika. Sunanki ya cika, hajiya. Yar mai kuɗi. Matar mai kuɗi. Ke ma mai kuɗin ce. A'a.
Kuma kin san me ma? Mai gadi 30,000 ya basa. Saboda kuɗin kirawo ne 20,000, kuɗin buɗe gate 10,000, yana nan kamar an biya mai hajji sai dariya yake.
Yusuf mai yadi da agogo ko? Ki sauke mai buhun rashin mutunci, hajiya, yanda ba zai ji da ƙara kiranki a waya ba ma bare ya zo gidan nan. Sauke mai.
Waye?
Waye kuma? Nadiya? Ni ɗin ne baki gane ni ba?
Da Allah, da Allah tsaya, da Allah tsaya. Da Allah kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Dan a gidanmu an zauna an yi mitin a kanka. Kuma na riga da na yarda da shawarar da suka gaya min yan uwa da yana da abokan arziki, da Allah ya isa kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Sannan da kai yau zan yi blocking din number ka. Zan yi blocking ɗinka a social network, WhatsApp, Instagram, Twitter, Snapchat, kai duka ma. Sannan kuma zan gaya mai gadi ya blocking ɗinka daga zuwa gidanmu.
Haba Nadiya, wai dan Allah me yake faruwa ne haka?
Da Allah can bye, ka je ka nemo wata daidai da kai. Hajiya, haka yayi?
Excellent. Kun rabu har abada ya riga. Yayi daidai.
To yaya, ni dai tun da na karɓi kuɗina gaba ɗaya sai na rikice, na rasa me zan yi da kuɗin. Can daga baya sai na yi tunanin kai babban ɗan kasuwa ne. Sai na ce to me zai hana kawo kuɗin mu haɗa hannu da kai, in ya so sai mu rinƙa raba riba.
Ai ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ƙyale ki kawai ne na zira muku ido In ga yaya za ku yi. Domin ba na son in raɓo ku dangi su riƙa surutu suna cewa yanzu na ga kun samu kuɗi na raɓe ku.
Haba yaya, wa ya isa ya zage ka akan kuɗina don ka yi magana kuɗina? Kar fa ka manta yaya, uwa ɗaya uba ɗaya fa mai kaga ko ya fi ƙarfin wasa.
Gaskiya. To ku in haka ne kin yi sara akan gaba. Domin shekaran jiya jiyan nan muke tattaunawa akan wani kasuwancin wasu motocin dakon mai irin tirelolin nan wanda za a kawo. Duk Afirka babu irinsu. Domin lokaci guda za ki ga an ɗauko fetur an ɗauko gas. Kuɗin da yake hannunmu ba zai isa a siyo wannan motocin ba. Kin ga in kin amince sai ke ma a sa hannun jarinki a cikin wannan abu.
Shi kenan. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a.
A ke kuma yaya labarin kuɗin naki?
Wallahi har yanzu ni ban san me zan yi da kuɗi na. In dai kawai na san zan siya mota, sarƙoƙi, wayoyi, abubuwa.
To kin ga duk abin da ranki yake so ki siya, kuɗin raguwa ki miƙo su nan. Za mu zauna sai mu yi rubutu sai a ga yadda za a shiga da su cikin business ɗin nan.
Gaskiya a'a.
Mu ga yadda za a yi ki ga daga nan zuwa shekara gani kuɗin ba su ninka sau uku ba. A? Da mu sarkin haƙuri. Kai ana ta tattauna yadda za a samu mafita kai baka ce komai ba.
Na me fa?
Baka ji ana tattaunawa ba ne ba yadda za su kawo dukiya a shiga business na duniya ko ina kuɗin ku su shiga a duniya.
Kuɗin su dai amma ni da girma na sai wani na ba ma wani kuɗi ya juya min kuɗi? Ba gaskiya ai girma na ya wuce haka ai. No, amma ba wai na ce kawu za ka ci kuɗi na ba fa, a'a. A san kai ai mutumin Allah ne, babu yadda za a yi. Amma ni dai at this age in ɗauki kuɗi na in ba mu wani wai ya je ya min business da shi, no. A dai ɗan bari tukuna, ɗan dai yi chilling in samu nutsuwa kafin in san ma me zan fuskanta. Kuma kuɗin yana da yawa, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Don ko 10% ban taɓa ba a cikin kuɗin. So
Kai bari in gaya maka, ni ma fa ba ni ne na kawo kaina su kawo wannan kuɗin ba, su suka nema. Ya za ka zauna kana gaya min irin wannan magana? Kuma bari in gaya ma kai da yake yaro ne baka san illar kuɗin gado ba. Idan ka aje kuɗi duk tarinsu kana zara za ka neme su wata rana ka rasa. Musamman su kuɗin gado da kake ganin su. Kuɗin gado kamar wutar kara haka suke. Yanzun nan za ka neme su ka rasa. Sun gama lalacewa sun ɗaiɗaice.
Wannan ya danganta ne ai, ya danganta kuɗin a hannun waye yake.
Eh?
Kai ba ka da wayo. Ba ka da wayo. Ka ba da kuɗin nan ya juya. Baka ga ba yanzu Rabi'u shi kasuwanci yake yi?
Kin ga? A'a, ni ku bar zancen nan.
Wai Sabinu, an shi ka yi shiru ba ka magana, ko ta kake karɓa ne?
Wallahi kai ma dai ka san ai sai a hankali.
Wai sai da iyo da yan Alhaji Roma.
Wani fax, wani fax.
Allah ya ji gan Alhaji.
Wani annaru maganin shekararre.
Ganin sa.
Bani, bani, bani.
Allah ya mana tsari da ita.
Amin. ‘Yan uwa, Allah dai ya sassaka da alkhairi domin ni da ku mun zama ‘yan nawa an zama ɗaya. Ba abin da zan ce da ku sai godiya.
Wasi mene ba mai maka ba.
Akwai wanda ya isa da ranmu da lafiyanmu muna gani ya taɓa mana kai? Ƙarya ne.
Waye ma zai taɓa su annan garin muna raye?
Don't call me oga. Yawa.
Rina wani kira na da oga. Da ni da ku har yanzu abokai ne. Da shi dama arziki arziki ne. Idan Allah ya canza, Allah ya haɗa ka da abokan arziki, sai ku ci tare, ku sha tare. Idan abin farin ciki ya samu ku yi farin ciki. In abin kuka ya samu a ɗaya kuka, ko ba ka ba ne ɗan na'u? Na zo kuma da wani oga bai wani oga ana tafiya.
Ai dole mu maka boss.
To shi ke nan. Eh, kawai yanzu abin da nake so da ku gaba ɗayan ku. Kowa ya je ya duba yar Civic ɗin nan ko Hennessy na zamani. Wanda dai ba zai ja kaya ba. Ku zo kowa in sassiya masa. Saboda bai kamata ba yana tawa tamfatsa tamfatsan motoci. Ku kuma kuna yawa ƙafa. Kaga ba adalci. Ba ba haka ba ne. Da kan abin kuka ya sama ya kuka, in abin daɗi ya sama ya daɗi. Haka dole ne mu ji daɗi.
Wai sai mana mota kai.
A ruwa.
Ai sai da jinjina.
Allah ya ji kan Alhaji Ciroma.
Jinjina ita ce taka. Ɗan gidana.
Karɓi mana Saliyo.
Ai dole
Wai bayan mota har da kuɗi.
Eh, sa kuka ba. Allah Allah ne su kan ciro ba.
Wallahi sai.
A dalla banza.
Kaji Allah ne wurin ku kaji sai da tsawa.
A kuma ji magana da zan faɗa a matsayina na wannan Nadiya. Wannan wanda yake so ya aure ta ina so gaskiya a bincike a kansa. Kan a amince.
Kabiru, dakata da Allah. Ni fa abin da ya sa ka ga na kawo maka maganar Salman kawai dan na ga kai babba ne a cikin gidan nan. Idan ka ga ba za ka tsaya a magana auren nan ba, to ka ja gefe ka rabu da mu. Ina da dangi da yawa wanda za su tsaya mata.
Hajiya, zamani ya lalace. Akwai mayaudara da yawa da suke zuwa a matsayin mutanen kirki, alhalin kuma ba mutanen kirki ba ne. Musamman ma kuma mu da mahaifinmu ya faɗi ya rasu. Gani ake kama wani tarin dukiya ya bar mana. Ya kamata a ce fa an yi bincike.
Ni fa Salman ba abin da ya dame shi da kuɗin mu, saboda ya ma fi baba kuɗi fa.
Haba da Allah.
A dai duba maganar nan Kabiru da Rabi.
Ke tashi. Yan bakin cikin ai suna da yawa. Kuma wallahi bari in gaya muku, babu abin da kuka isa ku yi akan magana auren nan wallahi. Ke idan an zo neman auren Sadiya ki sa a yi miki bincike. Idan an tashi binciken a binciko miki har kakannin shi na farko. Ɗaurin auren Nadiya da Salman wallahi kamar an ɗaura shi an gama.
Allah ya sa.
Gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba? Taɓa.
Diya? Alert ɗin plaza ɗin Haidar Plaza ne na ga yanzu nan ya shigo.
A haba da Allah.
Wallahi.
A lallai mutanen nan ba wasa fa.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Godiya kuma? Akan me?
Akan shawarwarin da kake bani, kai ka sa na siya wajajen nan. Kuma baka taɓa karɓa ko kwabo daga wurina ba. Kaga dole na gode ma.
Come on, honey. Yanzu tsakanina da ke sai godiya ta shigo. Na ɗaya abin da nake so ki gane shine da kai fa da wuya aka ce duk mallakar jiki da dukiyarki da tawa ai duk ɗaya ne. In fact duk mu gama nema neman guri ɗaya dai za mu je mu kai.
Ban gane ba.
Good. Me a cikin ki baby ne. Kin ga bayan shi akwai waɗanda za su biyo bayansa. Duk dukiyarmu suwaye za su ci? Su ne dai, sai kuma talakawa, miskinai, mabukata da za su zo su ma su ta cin arziki kuma su bar arziki a mazauninsa. Ni dai abin da nake so ki sani shine kuma ci gaba a mahalan nan taki da gaskiyar nan kawai ki ci gaba.
Gaskiya ka cika bawan Allah, mai taimako, mai sadaka, mai kyautatawa bayan Allah.
Duk ni kadai?
To baki ƙarasa ba. Mai son ki, sannan kuma mai son cin kaza. Allah.
Ah, sweetheart, wai da wa kike ta chatting ne tun ɗazu?
Wallahi wata ƙawata ce za ta yi aure, shine nake tura mata contribution.
Okay. Oh, that's why it's keeping mind ɗina. This brought my attention. Me yasa nake ganin ba za ku yi investing a oil industry ba ne?
Kai, ai ku manya ne, ina mu ina kuɗin ku.
Duk da dai haka ne. Ko dai yaya za a ce 'yan kuɗaɗen naku cikin change ne, in an jefa su ɓata za su yi, amma a hakan za a daure a yi saboda akwai buƙatar aka taimaka ma wasu ma balle ku ke da nake da ke matata jinin jikina.
Kuma daman kuɗin Hajiya suna account ɗina.
To, shi kenan in ga ya zo gidan sauƙi. Ina ganin duk inda aka samu aka sai rijiya ɗaya ma is okay. Za ku iya manage da ita saboda za ta rage muku duk wasu damuwa.
Rijiyar mai?
Exactly. Kuna gefe kawai sai dai ku rinƙa jin alert yana sauka.
Baby, mun gode.
A ba wani abu na. Zan duba gani nawa ya kamata in ya so a balance it up a cika ku mallaka ɗin. It will be better.
Mun gode.
Eh, ya ba ku. Ke matsalar kike na sweetheart, haba, haba, haba.
Gaskiya na gode, Salmanu. Allah ya saka da alheri.
A Hajiya, menene na godiya cikin wannan al'amari?
Allah ya ƙara arziki.
Menene? Ni fa Hajiya, rijiyar mai ba a bakin komai take a hannuna ba. Kin fahimta? A kyauta ma ni sai in ɗauka in ba ku. Ba wani abu ne. Kuma wannan al'amari kuɗin ku ne fa. Ni ɗan wani abu kaɗan zan ɗan ɗauka in tsakura in cika muku. Saboda haka ni ban ga dalilin da za a tsaya ana ta faman godiya ba. Ko? Kaga babana mahaifina rijiyoyi guda huɗu in mutu ya ban mun. Da kasuwanci na ya bunƙasa ya haɓaka, na ƙara siyan wasu guda huɗu na waɗanda suka zamanto ba su iya maintaining ɗinsu ba. A halin yanzu guda takwas nake da su rigis. Ya na ga baka magana ne, ko kai baka so kawo ɗan kuɗaɗen naka a siya a cika a siya maka rijiyar?
Tabɗi. Da me?
Kamar ya da me, Hajiya?
Ai wannan da kake gani ko rijiyar burtsatse yanzu ba zai iya siye ba, barantana rijiyar mai.
Wannan ɗin?
To ya tasa kuɗin gaba ɗaya a shaye-shaye, ya je ya cinye da abokan banza da yake bi.
Ranka ta kaf abin da na gada. Ka kare bani da komai yanzu. Daga wata tsohuwar mota sai wani kangon gida wanda bai fi ƙarfin a zuba marayu a ciki.
Wannan tsohon zance ne.
Don girman Allah ka taimaka min.
Na'am?
Ka nema min wani aikin in dinga yi. Wallahi ina cikin masifa.
Amma ka yi shashanci. Wannan ɗabi'ar ai ta zama tsohuwar yayi. Zan taimaka maka. Amma sai ka daina shaye-shaye.
Na daina. Daga yau. Kuma wallahi na daina.
Baby, amma na ji daɗi sosai. Mun gode sosai, baby.
Haba. Wannan ai sai ki kunyata ni ma a gaban surkata. To duk abin da na yi wa kai ne. Me a ciki? Menene rijiyar mai, meye wani? Ni duk gaba ɗaya gwara ke da su. Wallahi ge gwara ita Hajiya da rijiyoyin man gaba ɗaya. Kai ka nutsu tukunna da Allah.
Honey, wai ni wace ƙasa ce a rage ba mu je ba? I think ya kamata mu je irin su Latin America kamar su Colombia, su Chile, su Brazil. Yes, Rio de Janeiro ba?
Brazil ya kamata mu fara zuwa.
Bangon duniya za mu je mu runguma mu dawo. Na ce miki bangon duniya za mu je mu taɓa mu dawo.
Bangon duniya kuma. Wani me yake faruwa?
Wato ke na lura kamar gaba ɗaya baki gane annabi ya faku ba ko? Ba kya gane cewa wato zara baya barin dami. Mu kenan mu yi ta yawo a cikin hazo, muna jirgi a first class. Mu ci abinci mai tsada, mu zauna a hotel mai tsada five star. Mu sa sutura mai tsada, ban taɓa tunanin za a zo wannan gargaran.
To, wani kuɗin naka ne suke ƙoƙarin ƙarewa? Ai na gaci mu da problem kuma har abada.
Jawo da Allah, wani magana da kike yi. Ai problems yanzu muka so mu ƙirga su ma. Ke nan da Abuja idan za mu je ba dai mu hau flight, sai dai mu hau mota mu gurza kwalta har Abuja. Abroad ko za mu abroad. Ke ai wallahi sai dai mu lallaba mu shiga nan Nijar makota. Mu bi Maraɗi mu ɗauki Nasir Bus ko ba komai na san muka ƙara saniya ne zai kama mana hotel.
Problem? Ai kai kake da problem, ni ba ni da wani problem.
Ni kuma?
Kai? Saboda ni akwai irin rayuwar da na tsara wa kaina. Duk inda na je ban samu irin wannan rayuwar ba, ina buƙatar in canja environment. Idan ma ka talauce, ni gaskiya tafiya zan yi in barka. Ai ni kawai kayana zan tattara in je gidanmu. Dan ni ba zan iya zama a talauci ba.
Sharkaniya a ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba ki tafiya a banza wallahi. A ji daɗi da ke sai lokacin da aka zo za a wahala ki ce. Ƙarya kike. Na rantse da Allah sai kin tafi da tabo. Wallahi sai kin ci na jaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. A'a, kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Kawu lafiya?
Kai.
Mutuwa aka yi?
Inna lillahi, ai gara mutuwar ma. Wallahi da dai wannan abin da ya faru, gara ma ce mutuwa ce.
Menene? Menene? Kawu shine hada kuka, me zai saka kuka? Kawu me kake kuka?
La ilaha illallah Rasulullah.
Hada kuka gaya mun me ya faru?
Ke yarinya, dole in yi kuka. Dole in yi kuka. In kina jin ana mutuwar tsaye, to ita ce wannan ta same mu.
Na menene? Faɗa mana.
Hajiya, ku riƙa sauraron labarai, ashe ba ku ji komai a BBC ba, ku ji komai a CNN ba.
Me ya faru?
Yanzu Hajiya DM nan ma da ake tabba ku ji labari ba.
Menene ya faru? Me ya faru?
Dukiya, dukiya da kika sani. Kaya an ɗebo kaya tun daga Jamus. Tun daga Jamus aka sa a cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan nan kayan mutum 50 ne za a kawo su. Mu biyar Allah zai tsakure.
Dukiyata?
Gaba ɗaya jirgi ya yi bindiga a cikin komai ya ƙone, komai babu komai.
Dukiyata? Kuɗi ne. Mun shiga uku. Wallahi ka cuce mu. Wallahi ka wallahi ka shiga uku.
Wutar cuta.
Umma! Umma!
Hajiya,
Umma! Wallahi kawu ka cuce mu.
ke da Allah ki jijjiga ta, jijjiga ta tashi.
Ka kashe ta ka. Umma!
Kaga nan? Ah! Hey baba!
Bawuski, me kake ana ina motar?
Samiu bai gaya ma ba, ai ba ni da mota na sai da ita ai. Ya ke baby dan koma bayan dan matsi a nan, wace ce wannan kuma?
Matar da zan aura ce fa, kai matsala ta da kai idan kai ɗiba ɗiban ka sai ka zo kai ta shirme wallahi.
Ana kare ne babara ba. Ah, kai ma kana shaye-shayen nan. Ka gaya mun wannan maganar, ke dala dan koma baya.
To bari ka ji, bari ma wani albishir guda ɗaya in insha Allahu next week daurin aure na.
Aure?
Ina baka shawara ka ji tsoron Allah ka daina shaye-shaye.
Dama wannan ne kawo su?
Shine kawo su, shine silar arziki na, shine silar shiruwata.
Shaye-shayen nan ni ma dai bayi nake, amma dai rage min hanya ko zuwa can gaba ne.
Ni fa yanzu da mutanen arziki nake mu'amala. Dan Allah kai haƙuri.
Mutanen kirki, ni ba mutumin kirki ba ne? Eh lallai, kai ka tabbata dan halak, annabi yayi gaskiya. To ya sauke na dan gaba mana kaɗan.
Baby, mu je mana.
Ba ka rage min hanya ba? Ni na siya ma motar nan fa. Shikenan, Allah ya tsare. Je ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ba mu yi sadaka da dukiyarka ba baba. Ba mu gina masallaci da dukiyarka ba baba. Ba mu yi wani aikin alkhairi da za a kai ladan kabarinka ba baba. Hasali ma sai aikin almubazzaranci da muka yi ta yi. Wannan wace irin rayuwa muka ɗauka wa kanmu? Ina za ki je?
Gidanmu zan tafi. Saboda ɗazu na ga an zo an duba gidan nan, ina ga shi ma sayarwa za ka yi. Ni kuma ba zan iya zama a gidan haya ba.
Ba ki zauna a gidan haya ba?
Gidanmu zan tafi.
Kina nufin kin ci banza kenan?
Na ci banza. Baka ma san haƙƙin aure ba kenan.
Ke dakata mana.
Ban gane in dakata ba.
Kina nufin za ki tafi? To bari ki ji. Yadda aka ji daɗi da ki dole ki tsaya a sha wuyan da ki. Ko da za ki tafi gidanku, to ina mai tabbatar miki dole sai dai ki je da tabo gidan naku. Ki dan je da tabo ko da guda huɗu haka ko uku inda za a ba da shaida.
Wayyo Allah!
Wai ko waya ba kwa yi kuma ba kya ganin shi ko chatting ɗin nan online?
Wallahi Hajiya ba na ganin shi. Kuma na kira wayan shi ba na samu. Ni ban sani ba ma ko mutuwa yayi.
A'a, bai mutu ba. Ya kike maganar mutuwa? Wa alaikum salamu.
Wai me kike har yanzu baki tashi daga gidan nan ba? Kina sane da cewar jibi-jibin nan wanda na ba gidan za su tare?
Ban gane ba mu tashi ba bayan na san nan gidan mijina ne.
Au, haka ya gaya miki? To gidan nan gaskiya ya miki ƙarya. Domin gidan nan gidana ne. Kuma ya kira ni sati 2 da suka wuce da lamba ta ƙasar waje. Abin da yake gaya min ya gama da gida, ma'ana bai da buƙatar sa kenan. Da haka ke ma ya kamata ki neme shi domin ya gaya min ya sake ki.
Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne, bai sake ni ba. Mijina ba zai sake ni ba.
Saki, ƙarya yake dan uban shi, ina kuɗaɗen mutu?
Ni ma sai da na bashi hayar gidan mutane suke gaya min ashe shahararren ɗan damfara ne. Ya damfari Turawa, Larabawa ko babu adadi. Yanzu haka halin da ake ciki baya ƙasar nan. Wataƙila bayan an manta ko ya dawo. Ina so dai ki dai san abin da ke ciki.
Dala.
To, shikenan gashi nan. Haba ya Uzairu, ka daina kukan nan haka. Duniya ita cike take da jarabawa.
Ni na ga duniya, ni na ga jarrabawa, ni na ga jarrabawa Maimuna. Ku ne za ku ga alkhairi iri-iri, ku ne za ku ga alkhairi yana bibiyan ku a kowane lokaci. Saboda ku ne kuka so baba tsakani da Allah. Ku ne kuka yi kukan mutuwan baba har cikin zuciyarku. Amma wallahi lokacin da baba ya rasu aka kawo mana labarin mutuwan baba, wallahi babu abin da ya so mu zuwa cikin zukatanmu sai dukiyar shi, sai dukiyar shi. Ta ya za yi mu ga daidai, ta ya za yi mu ga daidai Maimuna? Yanzu wannan fried rice wallahi ba na ganin ta sai na zo gidanki. Ɗan lemu mai sanyi ake bani da ruwa sha. Wani lokacin haka nake kwana ciki na empty wallahi.
Ya Uzairu, abin da nake so da kai shine duk lokacin da bawa ya tsinci kansa a hali na dana sani, to abin da zai yi shine ya roki Allah, Allah ya yafe masa baya, sannan kuma ya gyara gabansa. Ka yi haƙuri, haka Allah ya yi nufin ya ganka kuma jarabawa ce, da fatan za ka ci jarabawar.
Ah, yallaɓai. Yallaɓai. Wallahi kunyanka nake ji. Wallahi kunyanka nake ji, ba ma na iya haɗa ido da kai. Saboda abubuwan da ya faru a baya ka yafe mu.
Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Kuma yallaɓai dama dalilin zuwan gidan wai zuwa ne dama yallaɓai a ɗan taimaka min da jari. In rinƙa zuwa ina saro blouse ina ɗan kasawa ko zan rage ta. Yallaɓai ko da bashi ne ma a taimaka don girman Allah, taimaka. Da Allah yallaɓai.
Wallahi babu mutumin da zai haɗa tsatso da Maimuna ya zo neman abu a gurina ban yi masa shi ba kowaye, ballantana kai Yaya Uzairu.
Da sarki.
In Allah yadda zan taimaka maka da jari da zai ishe ka mai kyau a hannunka. Ni dai fatana shine ka lallaɓa rayuwa ka kuma lallaɓa jarinka. Allah ya mana mai kyau.
Ni ma kuma zan taimaka.
Yar uwa rabin jiki, yar uwa rabin jiki. In ba ɗan uwanka ba zai maka irin wannan abun.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yaya Uzairu, ka kalle ni mu haɗa ido da kai. Ka tuna?
Ban manta ba wallahi ranka daɗe. Wallahi ban manta ba. Ruɗin duniya ne. Ina na hayaƙi lokacin ina tunanin da kuɗi.
My dear, kai haƙuri.
Ai baki sani ba, tun ranar da abin ya faru, wallahi a ranar na manta kuma na yafi masa. Yaya Uzairu, wallahi na yafi maka, Allah ya yafi mana gaba ɗaya.
Wallahi ruɗin duniya ne, ruɗin duniya ne, ruɗin duniya ne, ruɗin duniya ne.
Alhamdulillah. Idan za mu hankalta, ya kamata a ce yanzu mun hankalta. Ya nuna mana cewa shi ne mai azurtawa kuma shi ne mai talautawa. Wanda ya so kuma lokacin da ya ga dama. Idan ya ga dama za ka iya tashi baka da kokobo, amma kafin dare ka zama miliyoniya. Idan muka kalli Rabiu, cikin shekara ɗaya yanzu dukiyarsa ta ninku. Haka zalika Anta Amarya da Maimuna. Ni ma ko da a ce dukiya ta bata ninku ba, amma dai ba raguwa ta ba. Sannan ga ɗan autan Mubarak, shi ma haka dukiyarsa ta ninku. Wannan bai ishe mu ishara ba?
Alhamdulillahi, ashe ta ɗana ta tsira.
Ƙwarai, kuma na riƙe ba, babu wanda zai taɓa kokobo a cikin dukiyarsa sai ya girma ya mallaki hankalin kansa, zan danƙa mai komai abin da ransa yake so da kuɗinsa.
Eh?
A ƙwarai.
Na ga uwar mu ɗaya da shi mana yanzu kuma na yi hankali zan kula da kuɗin sosai.
Ko shi ma gadon naku ne?
Haka ma yayi. Ba komai wallahi Kabiru, ka riƙe ɗin haka ɗin yayi daidai. Ai dai tunda ni mahaifiyar shi ce kaga zai riƙe ni in ya girma.
Allah ya ma albarka. Allah sarki ɗan albarka.
Alhaji ya gama mana komai a rayuwa. Ya ba mana tarin dukiya, ya ciye da mu, ya tufatar da mu, ya ba mu ilimi. Amma abin kunya a ce mun rasa yadda za a yi mu saka mishi, mu mishi sakayya ta gari, wadda yau yana kabarinsa zai alfahari da haka.
Allah ya ji kan Allah ya ji kan baba.
Allah ya ji kan baba.
Allah ya gafarta masa.
Ni dai ina da gidan marayu wadda ake ciyar da mutane kyauta, kuma na yi ne don ladan ya je gare shi.
Alhamdulillahi. Ni ma na gina rijiyoyi, na gina masallatai, kuma ladan ya je gare shi.
Ni ma kuma na gina makarantar Islamiyya a koyar da karatu kyauta da niyyar ladan Allah ya kai ga baba.
Kaji yan aljanna dan Allah. Kaji yan aljanna dan
Allah sarki anti.
Anti Maimuna.
Dan Allah ki tafi da mu gidanki.
Za mu bi ki dan Allah gidanki.
Allah sarki. Yaya Wuzi.
Wannan uzirin da ke, wannan uzirin Nadiya.
Kaga yadda Allah ya yi da mu ko?
Kin ga yan aljanna ko? Kin ga yadda Allah ya yi su, ga yadda suka yi da nasu dukiyan. Ni dai wallahi na wacan na baro shi a cikin Turawa. Wallahi nan aka mun wayo.
Allah sarki, ku ma za ku iya yi. Babu abin da mamaci yake buƙata irin addu'a.
Dole ai, dole.
Idan kai masa addu'a, tabbas Za ta je masa. Ni dai ina ƙara nusashe ku da cewar ku yi ta yi wa mahaifinku addu'a.
Dole Umaru.
Bayan wannan kuma, ɗan abin da ya saura a hannunku ku yawaita yin sadaka. Ladan kuma ku yi tawassali Allah Ubangiji ya kai masa. Zai yi alfahari da ku a ranar gobe alkiyama. Kuma shi ne kaɗai abin da ya rage tsakaninku da shi. Allah ya samu dace.
Idan na tashi ka biyo ni zan baka miliyan 6.
Eh? Miliyan 6? Alhaji Rabi'u Kicima. Ni ƙofa.
Kai ai ka zama man kawo uban shagalallu. Kowa ya bi ku yayi asara, ko bai ta kuɗi ba yayi ta sallah.
Ni ma faɗan uwanka ne ba. Ali Rabi'u.
Yaro da kuɗi, yaro da kuɗi, abokin tafiyan manya nan.
Masu son kallon fina-finanmu a koda yaushe mafi sauƙi, ga wata sabuwar manhaja mai suna Kallo. Sai ku je ku shiga Play Store domin ku yi downloading na wannan app mai suna Kallo don nishaɗinku, don kallonku, don jin daɗinku. Ku biyo mu, muna jiranku, sai kun zo.